Sannan hadisin ya zo don ya bambance tsakanin nau'in ibadoji. Yanzu da sallar azahar da sallar la'asar, menene yake bambance su in ka dube su? Niyya. In ba haka ba irinsu ɗaya, sai ko lokacin da ake yin su. Amma karatun da raka'o'in da komai, menene bambance su? Niyya. Ko an fahimci wannan? To yanzu za ka iya zama ka wanke hannunka tsaf, ka wanke fuska, ka shaƙi ruwa, ka yi komai, kuma wannan ba alwala ba ce. Me yasa? Saboda ba kai niyya ba. Ta zama mai ta zama kwaskwarima. Irin wannan da kai ba alwala ba, in kuma ka zo kai niyya ka yi ta fa, sai kuma ta zama alwala. To kaga ana amfani da wannan hadisi ne kadai wajen tabbatar da tsarkin zuciya da kuma bambance ibadoji. To iya abin da hadisin ya zo ya bayyana kenan. To idan yanzu ka buɗe wannan hadisi ka ba shi ma'anoni irin yadda za ka ga 'yar boko ta je ta ƙona kanta, ta fito da kanta cikin jama'a. 'Yar boko musulma sai ka ganta da gyale. In ka ce mata, "Hajiya, hijabi fa?" Sai ta ce, "Ai Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyat, a in attaqwa hahuna." A innamal a'malu bin niyyat tukuna, innamal a'malu bin niyyat. Tana son ta nuna maka wannan aikin da ta yi, niyyata Allah yake duba. To shine sai ta kawo wancan hadisi, sai ta mara, ai Annabi ya ce attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuci ne. To niyyata Allah yake kallo, ba hijabi na ba. Daga nan sai ka ji ta fara zagin masu hijabi. Masu hijabin guda nawa ne suke karuwanci? Guda nawa ne suke shiga suke sata? Masu hijabin kaza, masu hijab. Sai ta kawo maka, don haka hijabin ba shi ba ne. A inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciyarku da ayyukanku ne, ba zuciya kawai Allah yake kallo ba. Ba zuciya kadai Allah yake kallo ba, yana kallon zuciya da aiki ne. Abinda hadisi yake cewa, Allah baya kallon jikinku da surarku. Dogo ne kai, fari ne kai, ƙato ne kai, kana tafiya kana wani lallan kwashewa don a ce bawan Allah ne kai, ƙarya ne. Zuciyarka da ayyukanka na ibada Allah yake kallo. Ashe in kun fahimci wannan da kyau, yanzu hadisin innamal a'malu bin niyya za a iya hujja da shi a je kawai ai mugun aiki, amma a ce ai niyya ce ake kallo. To kun ga daga nan za ku gane irin gwagwarmayar da ake sha da 'yan boko. To duk wanda zai malanta a Kaduna da duk wanda zai malanta a Abuja ko, to ya sha alwashin zai buga da irin waɗannan.